Ce ka ce.
A kasan kashe dai alkalin ma daga kutse cikin dokar garan bawulwa, dokar haraji ta shugaba Tinubu na da cewa gwamnatin jihohi ƙasar nan za su tashi ne da kaso 55, amma shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ƙara suke yake 'yan Najeriya cewa ba zanga-zanga ce kawai mafita ga dukkan abin da 'yan Najeriya ba su muradi ba.
Da alamu dai an riga an karta kafce layi tsakanin arewacin Najeriya da fadar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu game da dokar harajin da ake ta tataɓurza. Domin kuwa sa'o'i kaɗan da aka ji gwamna Zulum na jihar Bare Barin Borno na baje bikin bugun gwiwar gwamnatin tarayyar da ya ce arewacin Najeriya za ta tabbatar da ta tunkuɗe magana wannan haraji da zai kawo koma baya arewacin wannan ƙasa baki ɗaya. Shi sanata Ali Ndumen da aka sha tataɓurza da shi a zaman zauren majalisar ga yawa duniya ke cewa irin wannan kwamacala ta kawo kuduri a gaggauta ganin amince da shi tana cikin manya-manyan dalilai da suka sa ake yawan zazzage 'yan majalisa duk lokacin da aka koma fagen fafata zaɓe, saboda 'yan Najeriya sun riga sun dawo daga rakiyar majalisun wannan ƙasa. Sai dai kuma duk da haka an hangi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na tabbatarwa da duniya cewa maganar tsare-tsaren da ya riga ya rungumo cikin wannan ƙasa ba gudu ba ja da baya, kuma iya raɗaɗi sai ya tabbatar da ya kai ƙarshe.
Asali da gwamnati ke gaggawa na tsallake gudumar ƙungiyar kwadagon da ta ce ma daman ba su aminta da mafi ƙarancin albashin naira 70,000 70,000 ba. Fa za shi ya sha kaki a 2 ga watan Disamba, alkalma da yake da cewa da yawan jihohin sun biya riba a sha kiɗa. Sanaci Yahaya Bello da EFCC ta ƙara rungumar shugaban kuliya da dai rashin halartar lauyoyi shi ya sanya ba iya gurfanar da shi ba.
A ƙarshe dai kamfanin kamfato mai na tarayyar Najeriya ya bara yana ɓamɓare ɓamɓarin ɓoye-ɓoye game da ta da matatan mai ta Fatakwal. Da kamfanin ya ce sukuwar sukar da ya samu daga al'ummar da wannan matata take gare su cewa wai ba a fara aiki ba ƙarya ce tsabar tsantsagwaranta. Har ma an ji ƙungiyar ƙananan dillalan man fetur ta bulla tana tabbatar da duniya cewa ai matatan mai ta Fatakwal ɗin ma an riga an fitar mata da farashi cewa kowace lita ɗaya za a siya ta ne ₦1,000 da naira 30. A gefe guda kuma gwamnatin tare na jihar tana gaya wa duniya cewa akwai alamun tallafin wutar lantarkin da take so ta tuge zai laƙume akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu da kusan rabi idan dai ba wani sabon sauyi aka samu ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkan mu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3859 tintin. Maganar fafutuka na girke kasafin kuɗi da gwamnatin jihohi ke ci gaba da yi gaban zauren majalisun dokokin ƙasar nan ya faɗa Sakkwatan Shehun da aka gi gwamna Ahmad Ali shi madai ya girke kasafi na naira miliyan 526,000. A can shi dai wannan kasafi ya ƙunshi na ayyukan yau da kullum naira miliyan 176 da miliyan 300 da ayyuka na dindindin da zai laƙuma naira miliyan 349 da miliyan 400. Har ma dai a ce shi ya riga ya aminta da mafi ƙarancin albashin naira 70,000 70,000 da shi ma dai an kuga shi a cikin kasafin, kuma zai fara ne daga Janairun 2025. A game da fafutuka da tankin tanka na sahihanin shugabannin jam'iyyar APC a jihar Benue, alkalma da yake nunar da cewa kuliya manta sabon da aka nufe ta domin yake kuci dai tablata na rugurguje majalisar zartawa jam'iyyar APC jihar Benue da cewa mashari'a Terseer Kume, Benjamin Omale da kwamitin shi na ruko na jam'iyyar APC jihar Benue fa ba a ƙarƙashin doka suke aiki ba. Dama dai jagorar APC Ganduje da ya ƙaddamar da wannan kwamiti. Da coci dai duba da sashi 12 ne da 11 cikin baka 7 da a cikin baka 21 da sashi na 223 b cikin baka na kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC Da ma dai kundin tsarin mulkin ƙasa na 1900 da aka yi buga-buga sashe 223 biyu cikin baka. Wurin kafa wannan kwamiti na riko da yanzu kotun ta ce ta ruguje shi. Shi kuwa can tsohon gwamnan bankin Najeriya Emefiele da yake girban lamuran da ya tsiba a Najeriya a lokacin yana matsayin gwamnan banki na dai ɗaya daga cikin shaida da ke ba da shaida. Ya bule na tabbatar da cewa rigis a hannun na zo da Emefiele dala 400,000. John Adetola dai ya faɗi wa kotun cewa ya kawo wannan kuɗi wa Godwin Emefiele a ƙarƙashin zarge-zarge da ake yi mishin na tattagan kuɗi dala miliyan 4,500,000. A coci dai a shekarar 2018 da dai wani Eric Odo ya umarce ni in je in karɓo dala 400,000 a wurin wani John Ayo in kai wa tsohon gwamnan bankin Najeriya ko kuma na ɗauka na kai mishi. Ta kuwa daga sarƙa-sarƙar da ake yin ta gaban kuliya tsakanin rundunar tsaron cikin tare ƙasar nan da ƙungiyar yakacin hanci da rashawa ta Serap ne da ya rahotanni kenan da cewa kotun ƙarƙashin mai shari'a Yusuf Halilu ta ci gaba da sauraron shari'a da rundunar tsaron cikin tare ƙasar take cewa Serap ɗin fata ta kama ta haƙƙinta, ta ci mata zarafi da rahotanni na ƙarairayi ba tare da bincike ba. A cewar Serap ɗin dai tana da ƙorafi kai yadda jami'ar rundunar tsaron cikin tare ƙasan suka faɗa sakatariyar ta bayan da Serap ɗin ta yi ƙorafi wa tsarin shugaba Tinubu na ƙarin farashin litan mai da madaicin hanci da rashawa mamako da ake buga a kamfanin kamfato man Najeriya. Da kashen kashe dai biyu daga cikin jami'ar da suke tare kasan suka shiga da Serap ɗin ƙara suna nema a biya su diya na naira miliyan 5,000. Shi kuwa ministan ƙwadago da samar da aikin yi Bala yana tabbatar da cewa ya dai kamata 'yan Najeriya su gane ma'aikatar ƙwadago ba ta da wani dama na samar da aikin yi wa al'ummar Najeriya. Muhammad Dingyadi ya ce maganar fajin sunan ma'aikatan ba shi yake tabbatar da cewa ma'aikatan na samar da aikin yi ne wa al'ummar ƙasa ba. Amma dai tana fitar da tsare-tsare ne da zai kaga an samar da aikin yi a Najeriya. A coci dai tsare-tsare irin na mafi ƙarancin albashin naira 70,000 da aka zartar da tsare-tsaren ayyukan more romar demokaradiyya daga wata shugaba Tinubu. Su suke samar da aikin yi a Najeriya da ma'aikatar ke fitarwa, amma dai ba aikin yi take badawa kai tsaye ba.
Da sai kuma a gefe guda a ci gaba da kwakwar kwakulo kuɗin da ake ganin an haɗi wa gwamnatin tare Najeriya game da kwangilar aikin wutan Mambila, ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da shaida akan kuɗin da aka wawure ne. Ya bule na gaya kotu cewa ai tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman ya makalkale kuɗi akalla naira miliyan 20 waɗanda ya amfani da su wajen biyan kuɗin ɗakin hotel kaɗai. Wanda kuma a cewar shaidan waɗannan kuɗaɗe naira miliyan 20 fa an tsage su ne cikin kuɗin aikin wutar Mambilan da suka ƙare a matsayin kuɗin kwana a hotel maimakon aikin wutar lantarkin wannan ƙasa.
Na Najeriya da ya leƙa shari'a da ake yi wa tsohon minista na wutar lantarkin Najeriyawa Sale Mamman kan kuɗin kwantaragi na gyaran wutan Mambila cewa miliyan 20 ya kashe shekara guda ɗaya otal. Ta yi kaji masu abu da abunsu ko? Duk wannan a lokacin baba aka yi ta wannan rigabza a Najeriya ya ce an dai ragargaje kuɗin Najeriyawa. Da kwata ina Sale Mamman zai fito da waɗanga kuɗaɗe da kuke zargi ne da su. Amma ya dai kamata a ce ba shi ya yi danna dannan kayan nan ba. Kuma kuɗaɗen nan an fara cin su ne tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Ko dai Sale Mamman ɗin ya taka kunda ne, amma goma menene ɗan Najeriya ya ce, kana nan dai za ka ji batun nan ya yi sanyi. Wataƙila ma idan yanke mar hukunci ya tafi gidan kasan a yadda baba ya yi wasu jolin ya maje an yafi. Waka cewa ba haka ba. Najeriya Najeriyawa kenan. Ana iya doka kuma a tumurmushe dokan daɗa. Ta dafa aiki ga talaka mara galiwa a Najeriya da Najeriyawa. Shi dan ya taka doka yake ji a jika. Sha yanzu magani yanzu za a yi mar. Ba wani jira-jira ko je ka dawo maka mallam.
Daga sakatariyar jam'iyyar PDP nan a jihar Kaduna kuwa, magatakardan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna Honorable Sa'id Adamu ne ya bule na ƙara nanata wa al'ummar jihar Kaduna da Nigeria cewa idan dai batun ta da alkawari ne fa jam'iyyar APC ta riga ta yi kaurin suna, saboda haka bai kamata ma a yi mamaki ba na albashi mafi.
Karanci naira 72,000 da gwamnatin jihar Kano ta alkawari, amma ma'aikata suka dinga ganin ƙarin 3,000 kacagal. Da Honorable Sa'idu Adamu ya ce wannan kaɗan ne daga cikin aikin jam'iyyar APC domin ta riga ta saba har a matakin ƙasa.
Kwarai kuwa, muna da labari cewa gwamnati kamar yadda ta saba na rashin cika alkawari ma 'yan Najeriya, mummunan jihar Kaduna. Haka nan ma aka yi, gwamnan jihar Kaduna ya ƙi cika alkawarin da ya yi cewa zai ba ma'aikata ƙaramin albashi 72,000. Wannan abu da ya sa ba ma'aikata suka tilasta shi ba. Shugaban ƙasa aka zauna aka yanke hukunci cewa ita gwamnati tarayya ta sa 70,000. Aka ce jihohi kowa kuma ya je duba ya ga nawa zai iya badawa, saboda kowa san irin yawan jama'an da ke da shi a ma'aikata. Ya zo ne ya ce mutane zai ba da 72,000, ma'aikata suka yi ta murna, hatta ma wanda suka yi ritaya masu fenshi su ma kowa na murna, sun san cewa ƙarshen wannan wata na Nuwamba za su samu 72,000. Amma kuma wasu suna mamaki domin kawai sai ga cewa an musu ƙarin daga 3,000 ne zuwa 21,000. Mutum kila yana fenshina ne yana anshan 30,000, sai aka ƙara mai 3,000. Maimako yana sa rai ya ga cewa ya samu 72,000 kamar yadda mai girma gona ya yi alkawari, to sai kuma gashi an samu akasi. Amma mun sha gaya muku wannan APC ba jam'iyyar arziki ba ne, mutane ne, jam'iyya ce da aka kafa ta da yaudara da ƙarya.
Amma Honorable, baka ganin cewar ta yiwuwa an samu kuskure, duba da cewar ofishin accountant general ya bayanin cewa lalle lalle sun cika wani alkawari, kuma sun ba da cewar idan ma da matsala a tuntube su?
To wace matsala? Kai kace za ka ba da 72,000 baka ba da ba. Inda gwamnatin ta san abin da take yi, da ta san cewa ta yi amai ta lashe, to tun kafin ma a biya albashi, kamar sati ɗaya ko sati 2 kafin biyan albashi, sai su tara su kira 'yan lebo tukuna farko su ce ku yi haƙuri, da mun sa ran cewa za mu biya wannan abin, amma nan da sati 2 saboda kaza da kaza da kaza ba za mu iya biya ba, don haka za ku ɗaga mana kafa sai wata na gaba. To kaga ba su yi ba, an bar mutane kawai suna nan suna jiran tsammani. Yanzu ka ji abin takaici a ce wai shinkafa ta gida wanda muke nomawa a gida ya za ta kai wajen 90,000 da wani abu, sannan ita karan kanta ma masara ta kai wajen 70,000 da wani abu. To ka ko da ma an baka 72,000 ba za ka iya sayan buhun masara ba, balle na shinkafa.
Amma kuma mutanen nan sun bayyana cewa su fa har yanzu suna na kan magasu, sun ba da naira 72,000, kila daga bankuna ne aka samu lama.
A shi banki ja ya faɗo ne ja ya ɗauka, duk abin da ka jiwa a banki haka za ga an baka, sai dai kawai a ce an cire maka ko 1,000, 200, 300 naira ma.
Amma ku yi wannan gwamnati uzuri man, duba da cewar kusan akasarin jihohin Najeriya ba su wuce jiha ɗaya zuwa biyu suka biya naira 70,000 nan ba a wannan wata da ake magana.
A'a, ba haka ba ne, kila baka sa haka ba ne. Duk wanda an ga musu cewa a wannan albashi na wannan watan na 11 kowa ya biya ainihin ƙarancin albashi kuma kai ya gaza 70,000, haka aka ba su umarni. Kai ba a taɓa samun kuɗaɗe da ake samu kamar yanzu ba a jihohi. Ai babba ba san babba da ƙarya ba, ba san babba da yaudara ba, ba san kuma babba da gwalulo ba. Don haka ya san cewa ba zai iya ba ne, ya san baya da kuɗi kuma ya ce zai biya. Ba a taɓa yin wata gwamnati da ta tura mu gononi kuɗaɗe irin wannan gwamnatin da ake ciki yanzu ba. Mu a jihar Kaduna muna kira da 'yan lebo su tabbatar cewa ba su yadda ba, domin da su da gwamnati suka zauna ya musu alƙawarin cewa ƙarshen wannan watan zai ba su wannan minimum wage na 72,000, amma yanzu kuma ya zo yaƙi, ba ho ya kasa ba ne, domin muna da kuɗin za a biya, yaƙi badawa ne saboda mugunta.
Magatakardan jam'iyyar PDP jihar Kaduna Honorable Sa'id Adamu kenan lokacin da yake karin haske game da tashin alkawarin da ma'aikata suke ta kuka da shi a jihar Kaduna na biyan albashi mafi karanci a kan naira 72,000 da ma'aikatan suka ce naira 3,000 ko wani abu makamancin kawai suka dinga gani a matsayin karin. Honorable Sa'id Adamu ya ce dama jam'iyyar APC inda ta kulle alkawari ta tayar ne, ta riga ta saba ba a jihar Kaduna ba har ma a ƙasa baki ɗaya.
To sai dai daga ci gaba da atisaye da shaƙaƙi da madaikaran batta da ake kan dokan harajin da shugaba Tinubu ya ce a yi margaran bawul da rahotanni ke nunar da cewa asalin da majalisar dattijan Najeriya ta rangaɗa mar karatu na biyu ta tura kwamiti domin taron jin ra'ayoyin jama'a. Can a gefe guda taliki na da ke tabbatarwa da an ce kace idan aminta da wannan doka ta haraji, to fa la shakka gwamnonin jihohi za su tashi ne da kaso 55 na harajin. Sai dai da yawan waɗanda ba su lamunci aminta da garmauro doka harajin ba suna ayyana cewa fa Dukkanin wannan haraji da aka ji aka dawo akan talakan Najeriya zai kare, domin idan ba a ce ba za a samu shi ba, za a sanya wa kamfanoni, kamfanonin za su yi kayayyakin saida kuma su zamba damar kuɗi, kuma shi talaka dai zai je ya sayo waɗancan kayayyaki a daka zai ji a jaka, ko da kuwa ba a ce ya ba da haraji ba. Duk da cewa gwamnati tarayya ta ce kaso 10 take da shi abin da aka samu na harajin, amma dai duk yaudara ce a cewa fasa bakin lamarin da ya shafi tattalin arziki. Ma daman baka nutsa ba, ba za ka gane cewa an yi yunkuri ne na dabaibayi wa al'ummar Najeriya, musamman talakawa ba. Sai da shi tsohon mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo da yake kara suke cewa ya dai kamata a shawarci 'yan Najeriya cewa ba zanga-zanga ba ce kawai ke magance matsaloli da suka shafi abin da 'yan Najeriya ba su muradi. Zanga-zanga wani abu ne daban, amma dai ya zama wajibi 'yan Najeriya su fito da wani tsarin da zai tabbatar da ganin cewa abin da suke muradi ya aiwatu ba tare da zanga-zangar da a shi dai ba shi ne ƙarshen mafita ba. Akwai tsare-tsare na siyasa da barazana da ma dai sauran hanyoyi da ya kamata a ce al'umma suna bi wurin tabbatar da ganin cewa an biya musu buƙata ko muradi da suke da shi a wurin gwamnati.
Daga dagar dargar dakumo kamfanin kamfatoman tare na jan da ya ce ya riga ya farfado da matatan mai ta Fatakwal kuwa, kamfanin da ya ga sukuwar suka daga al'ummar da ita wannan matata take da suka ce ƙarya ne, ba ta da matatan ba, kawai cuwa-cuwa da tamama ce. Ya bula wani rana ta Juma'a yana jirge jawabin gaya wa duniya cewa a gaskiya ya sha mamakin kalaman shugabannin wannan al'umma da suka fito suna sukar wannan batu. Amma a cewar kamfanin kamfato mai na tare Najeriya, gaske ne ya riga an tada matatan man fetur ta Fatakwal, kuma akalla ta fara tace mai kashi 90 cikin 100 na ainihin man da aka ce ta tace kullum kwana. Har ma an ji mai magana da yawun kamfanin kamfato man tare na da ya fitar da wata sanarwa a wannan rana ta Juma'a. Mr. Olufemi Sone na sanar da 'yan Najeriya cewa a yi fatali da kalaman al'ummar da suka ce wai suna kallon abin da ya fara matatan man fetur na rufa-rufa. A tsaya kawai ga ikon Allah, domin wannan matata ta riga ta tashi kuma za a fara tunkuɗa mai cikin al'umma. Da Sono ya ce kamfanin kamfato man da gaske yake ƙoƙari ake na ganin an farfado da dukkanin harkoki na hada-hadar mai. Yana mai cewa idan mutane suka saurara da kyau za su ga akwai tukka da warwara ma akan kalaman da wannan al'umma suka da suka ce sun san abin da ke faruwa a matatan man. Musamman da yawai cewa tsohon mai ne aka rarraban da ya ce akwai abubuwan da ya kamata al'umma su tsaya su ga ikon Allah nan ba daɗewa ba. Wannan martani na kamfanin kamfato man ma na zuwa ne a da lokacin da aka ji ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwan mai a Najeriya ta bulla tana gaya wa duniya cewa gaske ne fa an fara tace mai a Fatakwal, kuma har ma kamfanin kamfato man ya ba da farashi cewa za a fara siyan man ne akan ₦1,000 da ₦30. Mai magana da yawun ita wannan ƙungiya Joseph Obele dai shi ya baje wannan bayani a wannan rana ta Juma'a. Yana mai cewa ya ga ana gaya wa duniya cewa wai kamfanin kamfato man bai riga ya saka farashi na matatan man fetur ta Fatakwal din ba, amma su kamar riga an gaya musu ₦1,000 ₦30 ne, har ma sun fara neman rangwamen da ya ce ya kamata da Dangote ya dawo da nashi ₦970. To a rangwanta idan ko ba haka ba, to akwai yiwuwar masu siyan man za su ruga wurin Dangote maimakon kamfanin matatan mai na cikin ƙasa na gwamnatin da ya kamata a ce an samu rangwame fiye da na ɗan kasuwa. Mai yiwuwa ikirarin rangwamen rangwanta wa 'yan Najeriya akan wutar lantarkin kuma ya sa gwamnatin tarayyar Najeriya ke ci gaba da ikirarin cewa tana hankaɗa kuɗaɗe a matsayin tallafi. Amma an ji gwamnati na cewa idan dai aka ci gaba da bada tallafi zuwa ƙarshen wannan shekara, to gwamnatin tarayyar Najeriya fa za ta bada tallafin kuɗin wutar lantarki akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu da kusan rabi. Duk ko da yake gwamnatin ta gaya wa duniya a farko farkon wannan shekara cewa abin da yasa aka mai da farashin kuɗin wutar lantarki zuwa ban ban, wato ƙetaren ban A, inda aka ninninka shi sama da 200, an yi ne don gwamnati da daina ba da tallafi. Sai kuma ga gwamnati na kirarin cewa ya zuwa yanzu dai tana ci gaba da tallafa wutar lantarkin tare Najeriya da kusan rabin kasafin kuɗi a zamanin tsohuwar gwamnatin Jonathan da ake ta jifanta da kasafin cewa ta lamushe kuɗin 'yan wannan ƙasa akan tallafi.
To sai dai a gefe guda ita ƙungiyar kwadago ta tare ƙasa nan da ta zuba barazana wa gwamnoni da cewa 2 ga watan Disamba ma damun ba su aminta da mafi ƙarancin albashi ba, to ba za su kawo shakaki da tsaye da lamurra cik a jihohin da suka ki tsaye da mafi ƙarancin albashin. Da wanda ya sanya aka gwamnati sun ba zama suna amincewa da mafi ƙarancin albashin da gwamnatin tarayya ta aminta da shi. A cewar ƙungiyar kwadagon da ranar Litinin ɗin nan, duk jihar da bata aminta da mafi ƙarancin albashin naira 70,000 70,000 ba, to za ta ga zanga-zanga da 'yan ƙungiyar kwadago. Za ta ga turjiya, za ta ga tutsu daga gudanar lamurranta na jagoranci. Amma dai alƙalima na nuna da cewa jihohin da har yanzu ba su tsaye da mafi Ƙarancin albashin ba. Su haɗa da jihohin Katsina, Cross River, Zamfara da jihar Imo. Da rahotanni kenan da cewa jihohi 33 dai sun aminta da mafi ƙarancin albashin da wani tarayya Abuja. Jihar Rivers zai ta ce za ta bada 85, sa'ilin da jihar Ikko ta ce za ta bada 100. Sai Akwa Ibom, Enugu da Oyo da Niger da suka ce 80. Jihar Delta da Ogun kuwa suka ce 77. Jihohin Ebonyi, Osun, Benue da jihar Kebbi suka ce 75. Wanda ta ce 73, Kaduna ta ce 72, Kano da Gombe suka ce 71. Abia, Adamawa, Anambra, Jigawa, Borno, Edo, Kwara, Nasarawa, Taraba, Ekiti, Bauchi, Yobe da Imo da ma dai jihar Plateau suka ce naira 70,000 70,000. Sai dai da gaban kuliya manta saba can da hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta ci EFCC ta ƙara rungumar Yahaya Bellon da take riƙe da shi a wani ƙaran da kotu ta ce a kawo shi 10 ga watan Disamba a saurari belin shi. Kotun ta dai tabbata tana tabbatar da cewa tunda dai Yahaya Bello ya bayyana gaban kuliya amma babu lauyoyin shi, to babu dama a ci gaba da sauraron shari'ar marmaza a ba da dama Yahaya Bellon ya tattago lauyoyin shi domin zuwa kotu su kare shi kafin daga bisani a iya gurfana da shi daga zarge-zarge da ake yi mar. Lauyan EFCC dai ya yi ta korafin cewa ya dai kamata tunda dai ga Yahaya Bello da ya aikata laifi kawai a ci gaba da shari'a gaban kuliya, amma alkalin kotun ya ce ba za ta sabu ba. Dole za su bayi lauyoyi Yahaya Bellon su zo domin kare Yahaya Bellon daga zarge-zarge da ake yi mar. Inda daga nan ne alkalin kotu ya ɗage shari'a zuwa 13 ga watan Disamban nan.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, turka-turkar tunkuɗe sabon ƙudurin harajin da Tinubu ya tunkuɗa masana yake ci gaba da tada ƙura a tare Najeriya. Da akan gi ɗaya daga cikin manyan gwamnonin da ke wa'adi na biya tare Najeriya kuma jigon jam'iyyar APC, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bulle na gaya wa duniya cewa za a kashe arewacin Najeriya murus da zaran aka bari wannan ƙudurin doka da ke gaban masa ya shanye karatuttuka aka amince da shi. Zulum ɗin da ke zazzage matsayar gwamnonin tare Najeriya da 'yan arewacin Najeriya da kuma wasu 'yan sassan Najeriya da za su taka tarkon turgudewa ya gaya wa gidan rediyon BBC cewa a gaskiya akwai matsala matuƙa na irin abubuwan da kowa ke gani warewa ke game da wannan dokar haraji. Da Zulum ya ce akwai zulumi game da wannan kuduri, a saboda haka ya zama wajibi a gaya wa 'yan Masar tarayyar Najeriya, musamman da 'yan arewacin Najeriya da 'yan kudu maso gabashin Najeriya da 'yan kudu maso gabashin Najeriya da 'yan yankin Niger Delta cewa su yi taron dangin dunkufe wannan tsari da ya ce kawai jihar shugaban ƙasa, jihar Iko, Lagos ce za a lafta wa kuɗaɗe, yayin da za a karya sauran jihohin da a cewar Zulum akwai yiwuwar ma gwamnonin arewacin Najeriya da zaran aka amince wannan haraji to hata na albashi ba za su iya biya a Najeriya ba, saboda za a kankare kuɗin da ake tura musu idan an zo kasafi. A lafta wa gwamnatin jihar Ikon da ya ce wannan kuma shine abin da gwamnonin wannan ƙasa suka fahimta kuru-kuru kowa na gani. Shi ma dai dan majalisar jan tarayyar Najeriya jihar Bare Barin Barnan, Sanata Ali Ndume, da shi aka dinga tirka-tirka zaman zar Masar lokacin da ake so wannan kudiri ya shanye karatu na biyu. Ya gaya wa duniya cewa akwai kwama cala, kuma idan ta kai daga-daga jam'iyyar ta APC ma zai iya barin ta. Yana gaya wa duniya cewa abin da ya bayyana kuru-kuru shine 'yan Najeriya ma sun riga sun dawo daga rakiyar Masar tarayyar Najeriya, kuma gashi yanzu ana nema a ƙara kashe mutuncin 'yan majalisar akan dokar da ya ce 'yan Najeriya sun ce ba sa so, kuma an gano akwai kumbiya-kumbiya, amma dai an daddage an tire wai dole ne ita wannan dokar haraji sai an taɓa mata hannun da Sanata Ali Ndume ya ce wannan abin da ke bayyana kawai kuru-kuru kenan yanzu 'yan ƙasa na gani. Induman da ke baje bayani a wata tattaunawa da wata kafar talabijin a wannan rana ta Juma'a ya ce ba wani abu ne ya sa kiri da muzu ake zubar da mafi akasan 'yan masa idan an je zaɓe ba, illa yadda suke irin abin da suka ga dama su tattaka irin abin da al'umma suke so da suka zaɓo su. Shi yasa ta na zaɓen shekaru da 23 da ya wuce, mutum 25 ne kawai cikin 100 da ɗoriyan da ya kamata su dawo cikin masarjan tare Najeriya suka dawo. Da cewar Ndume, irin wannan na da nasaba ne da yadda suke tattaka aniyar talakawan wannan ƙasa. Yana mai cewa akwai kwama cala matuƙa idan har aka amince da wannan ƙudiri. Wannan kuma bai hana kangi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na ƙara tabbatar da duniya cewa shi ƙudurorin da ya kullo wannan ƙasa ba gudu ba ja da baya ba. Tinubu da ke tilawar tsare-tsaren shi a gaban shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce a gaya wa duniya da gaske ne tsare-tsaren da ke kawo na ɓangaren tattalin arzikin da suka haɗa hada haraji da cire tallafe-tallafe da sauran abubuwa fa da gaske.
Keto da su kuma ba gudu ba ja da baya. Yana mai cewa wannan ɗaya ne daga cikin tsare-tsaren da su buɗe ƙofa na zuba hannun jarin da a cewar shugaban ƙasa Tinubu ya kamata shugaban ƙasan Faransa ya gaya wa 'yan kasuwar Faransan su fallo zuwa Nigeria don zuba jari, domin maganar cire tallafi da sauran tsare-tsaren tattalin arziki an riga an fara ba gudu ba ja da baya, kuma ba za a janye a gwamnatin wannan ƙasa ba. Na cewar Tinubu da gaske yake kuma yana da jajirtattu cikin gwamnatin da idan suka dinkari guri ba gudu ba ja da baya ba za su naɗe tabar musu ba sai sun tabbatar da abin da suka tasa a gaba.
To sai dai koma menene tsakanin madai da masu sauro akwai alƙawari da cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako na farko ya ce daga Maharazu baban gida Jiba Danja, an ce ka ce ku faɗa wa talakawa zaɓe na gaba sai su zaɓi cancanta ba ledar taliya ba. Daga Rabi matar Alhaji Isiya na Madabba ta ce mu talakawa mu bi kayan gona a hankali. Mai wannan sako ko ya ce mu a arewacin Najeriya mun zama marayu saboda ba shugabanci na gari. Sakon Abdurrashid Hayin Sango Tudun Iya. Salaman ce ka ce ku faɗa wa alƙalanmu na Najeriya su riƙa yin adalci dai a shari'a. Sako daga fagacin Maigana. Yayin da mai wannan sako ya ce an ce ka ce ku faɗa wa 'yan Najeriya APC dai ba jam'iyya ba ce, don haka ai gashi nan jiki magayi yanzu kowa yana ji a jikinsa. Sakon Sale mai shinkafa unguwar Rimi Giwa. Haka shi ma mai wannan sako ya ce a faɗa wa jam'iyyar APC a shekarar 2027 ta ci taliyar ƙarshe, ba za a taɓa zaɓar ta ba, PDP dai za a dawo da ita. Sakon Ibrahim akwai mai Fambeguwa. Raba mai gwaba ɗan jako ya ce don Allah masu kuɗi da shugabanninmu a riƙa sayan likafani da tukwane ana kaiwa makabartu saboda marasa ƙarfi. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsin rabin iko suka na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan rabin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 910 ne ga dukkanin masu muzuran matsin rabin iko su yo sallama daga kan kujerar suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna arziki babu kiran yanku da gida ba su da kan rabin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju da kan rabin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Samfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan tarewayin hauro biya. Shugaba Azurwa Jabo Landuna baya na RBZ ya kuto da gudumarin ta tsemar haraju. Ta shi kai ai kare ba ta tsema hauro biyawa. Su karo hauro ya tuttuɗa wa dangirai a yarbawa remar ikwawa. ‘Yan mowara kurum dan ɗan ayi musu wan zaɓi son kandubin bibiya da dadishir ukwawa. Azurwa da miziki a yi. ‘Yan shakulebar tarewayi suna daɓalɓal gandi da gota roro da tsumen ta bawa rimar tuɗe baki ayi ba haurora ba ta bisa yi mara dare wayan hauro biyan da akwari ma ake zaɓi son kan dubun bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a tuttuɗo haurora su zuba ƙurƙa'u su gasha da malbala da suka ganya a zaɓi son kan dubun bibiya da daɗi shirin ukwawa wurin azurwa jabolanta da baya da barbare ba ta ragai ga mai tsume cikin rijimaiya wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasiru Yakubun birni ya kan shirya shirin na an ce ka ce. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.